الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ونور قلوبنا وقدوتنا وقاعدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، ya ku ‘yan uwa masu albarka, ga kaɗan wato daga cikin khutubanmu da muka gabatar a yanzu yanzun nan da yaren Larabci. Bayan mun jaddada godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki wato ɗayan ɗaya wanda baya da tamka, sannan muka tsantsance salati zuwa ga manzon tsira Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi. Na yi wa kaina wato wasici da ku baki ɗaya da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin tsoron Allah shi ne wasiyya ɗayan ɗaya wacce ta game al'ummomi waɗanda suka gabata kafin zuwanmu, sannan kuma tsoron Allah wasiya ce wacce ta game mu kanmu wannan al'umma ta wato Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ya tabbata a cikin aya ta Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato haƙiƙa na mun yi wasici wato ga waɗanda muka bai wa littafi gabaninku da ku karan kanku, ba don komai ba sai don wato ku ji tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wannan taƙawar da ya sanya wato don ku ji tsoron shi, matuƙar ba ku ji tsoron nashi ba, wato muka kafirce mu Allah, muka kangare mu ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala, to Allah subhanahu wata'ala ya ce mu sani fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Dukkan abin da yake cikin sammai da dukkan abin da yake cikin ƙasai guda bakwai baki ɗaya, wallahi tallahi na Allah ne subhanahu wata'ala shi kaɗai. In kai ɗan adam ka kangare mu Allah, in kai ɗan adam ka ƙibin Allah, in kai ɗan adam ka ƙibin ko kuma ka ƙi kallo na basira zuwa ga ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala, to wallahi tallahi ka sani cewa dabbobi da dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai wallahi suna wato tasbihi ga Allah subhanahu wataala, kuma suna tsantsanci ibada zuwa gare shi. Don haka ba wai Allah subhanahu wataala ya riga ya wadata da mu da abin da za mu zo mai da shi. Kadai Allah ya sanya mu ibada da ni'imomi da ayoyi, wallahi ba don komai ba sai don mu yi riko da su su zame mana hujja gobe a filin tashi alƙiyama. Amma wallahi in ba dan shi ba, Allah ya wadatu da mu karan kanmu, Allah ya wadatu da ayyukanmu, babu abin da za mu zo wa Allah da shi wanda wallahi Allah bai wadace shi ba. Wallahi tallahi Allah isasshe ne kuma ya ishi kanshi. Bayan haka ya ku ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa lokaci da muke gani shine rayuwa. Lokaci da muke gani shine rayuwa. Wato duk lokacin da kake ganin rana ta wuce, kwana biyu ya wuce, sati ya wuce, wata ya wuce, kana tunanin cewa wai lokaci ne yake wucewa, wallahi kayi gunguwar fahimta wa lokaci. Ka sani cewa ba lokaci ba ne yake wucewa, rayuwarka ce take wucewa, lokacinka ne yake wucewa, damarka ce take karewa. Kuma matuƙar baka yi riko da wannan ba, wallahi za ka yi nadama a ƙarshen rayuwa, za ka yi nadama gobe a filin tashi alƙiyama, za ka yi nadama ranar da nadama ba ta amfani. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A wannan rana dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba sa amfani, wallahi sai wanda ya zo ma Allah subhanahu wataala da tsarkakakkiyar zuciya, sai wanda ya zo wa Allah subhanahu wataala da mi da ingantattun ayyuka. Matuƙar ba wannan ba ne ka zo da shi a wannan rana, matuƙar ba wannan ba ne abin da kai wa kanka tanadi a nan gidan duniya zuwa gobe, wallahi za ka tashi ne a filin tashi alƙiyama kana cikin asararru. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar a cikin Alƙur'ani cewa wal asr, Allah yana rantsuwa da lokaci, ya ce innal insana lafi khusr. Lallai lallai wallahi dan adam ko mutum yana cikin hasara. Kadai waɗanda ba sa cikin wannan asaran da Allah subhanahu wataala ya ambata, sai ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihat. Kadai sai waɗanda suka yi aiki, sannan suka yi imani kuma suka wato aikata ayyuka na gari, wa tawaso bil haqq wa tawaso bis sabr. Sannan suka yi wa junansu wasici da yin gaskiya, suka yi wa junansu wasici da yin haƙuri. Wallahi matuƙar baka samu kanka ba cikin waɗannan mutanen, to ka sani ka samu kanka cikin akasinsu.
Matuƙar baka samu kanka cikin mutanen da suke riko da lokaci, suke ihtinamin fursa, suke aiki da damarsu, to wallahi ka cinci kanka cikin waɗanda suke cikin asara. Ka cinci kanka cikin waɗanda za su yi nadama. Ka cinci kanka cikin waɗanda za ka nemi dama ko za mu nemi dama ko za ku nemi dama a ranar da dama ba za ta samu ba. Duk wanda yake son ƙarshe mai kyau, duk wanda yake son shiri da Allah gobe filin tashi alƙiyama, to wallahi mu sani ‘yan uwa masu albarka, a nan gidan duniya ne ake tanadi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatan wato haɗuwa da ubangijin shi, haɗuwa wacce take farin ciki, haɗuwa wacce take daddada wadda gobe za ta gadar ma wato da jin daɗi a filin tashi alƙiyama, bayan hisabi ka samu kanka a cikin aljanna, to Allah subhanahu wata'ala yake cewa falyamal amalan salihan, wallahi ya aikata aiki wanda yake aiki ingantacce ne, wanda kai da kanka tsakaninka da Allah ka san ko wani aka baiwa wannan aikin naka, bakka fargaba ko tsoro da cewa wallahi zaka samu maki, zaka samu venson ven bisa aikinka. Amma idan ya zamanto kai da kanka ka san da cewa kana shakku, ba wai kyauta zato ba ne kake, a'a shakku kake bisa ka aikin da kake aikatawa, wallahi kai da kanka ka san ƙarshe ba za ta yi kyau ba, kai da kanka ka san haɗuwa da Allah ba za ta yi kyau ba, kai da kanka ka san bakka cikin waɗanda wallahi idan Allah ya tambaye su gobe za su ba da amsa, bakka cikin su. Shi yasa a nan duniya da Allah subhanahu wataala yau ya baka dama, nan ne ake shiri, nan ne ake shiri. Yau mu da muke cikin wannan masallacin arziki ne, wallahi Allah ya muna duk abin da muka ɓata mai gyaruwa mu gyara, duk abin da yake gyaruwa mu gyara shi. Sahiyar yau zuwa yanzu mutum nawa ne wanda ya ziyarci kabarin shi? Suna da yawa, kuma wallahi ba su da daman su yi mi, ba su da daman su dawo su gyara ayyukansu, fursa ta riga ta kubce musu. Ashe kenan mu da muke wato kan gaba ta rayuwa, mu ne ya kamata a ce mun yi daddaɗan shiri, mun yi shiri wanda yake mai kyau, ba don komi ba sai don gamuwa da Allah. To shi kuma wanda yake fatan gamuwa da Allah subhanahu wataala, wallahi tallahi bayya wasa da lokacin shi, bayya wasa da lokacin shi. Yana daga cikin abinda wato shaidan yake raya mana kullum, sai ya dinga nuna mana a idanunmu cewa muna da dama, muna da dama, yau taka ce, yana yiwa gobe ma za ka samu dama, banda gobe ma za ka samu dama. Wa ya gaya maka za ka samu dama? Rayuwarka ba hannun shaidan ne take ba, rayuwarka ba hannun wanda yake nuna ma za ka samu dama ba ne. Allah ya ce ma abin da yake hannunka, ko bahaushe kan shi ya ce abu a hannun mutum shine nashi. Kenan lokacin da yake cikin hannunka, lokacin ne za ka amfani da shi. Wallahi duk yanda shaidan zai raya ma cewa kana da lokaci, ba za ka gane baka da lokaci ba, ba za ka gane ka ɓata lokacinka ba, sai an ce yau ga mala'ikan mutuwa ya sauko gare ka, ya ce maka kuma yau rana ce ta tahiya, shi kuma babu wanda zai zo ɗaukar ran shi. Wallahi tallahi ka ce mashi ya koma, lokaci bai ba, don ba aikin ka ba ne yake, aikin Allah ne yake yi. Kuma abinda Allah subhanahu wataala ya ce su aikata shine abinda suke aikatawa. Don haka babu walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah bayya jinkirta ma wani bawa matukan lokacin shi ya riga yayi, matukan lokaci yayi. Duk wani aiki da kake tunanin wai baka aikata ba, baka samu ka aikata shi ba, wai a mayar da kai wai don ka aikata shi ko ka gyara, Allah ya ce walau mudula adu limanuhu an, da an mayar da su, Allah subhanahu wataala ya ce ko an mayar da su wallahi ba za su aikata ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mi, yayi gargaɗi ba a ji ba, malamai sahabbai sun yi ba a ji ba, malamai sun biyo baya sun yi ba ka ji ba. Waye wanda zai zo yanzu ya maka nasiha ka ji? Waye ma asulan wanda zai baka dama? Ashe wagga damar da ke cikin hannunka ita ce abin riƙewa, wagga damar da ke cikin hannunka ita ce ya kamata wato ka yi aiki da ita, wallahi kafin ranar da dama ba za ta yi amfani ba. Shi yasa wato ya koyan uwa masu albarka, Hasanul Basri yake cewa yabna Adam, ya kai dan Adam, ka sani inna ma anta ayyam, Ka sani cewa kai ba komai ba ne face wasu ‘yan kwanaki. Kullama zahaba yawmun zahaba ba'duk. Ka sani cewa duk ranan da wato rana ta wuce gabanka, kana yau, gobe ta zo, banda gobe ta zo, jibi ta zo, gata ta zo gabanka, har sati. Hassanul Basri yake cewa ka sani wallahi ba kwanaki ba ne suke wucewa, wani sashe ne daga cikinka, wani sashe ne daga cikin rayuwarka yake wucewa. Wanda da yawa daga cikinmu wallahi mun ruɗu da wannan abu, wanda da yawa daga cikinmu ba mu aiki da wannan abu. Shekara 1, 2, 3, har shekara 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, har yanzu baka gane cewa baka ɗauki hanyar shiri da Ubangiji ba, har yanzu baka gane cewa dama tana neman ta kubce maka ba, har yanzu baka gane cewa wallahi tallahi ko da yaushe kana kusa da ramanka ne, ko da yaushe kana kusa da hisabi ne, ko da yaushe kana kusa da isa filin alƙiyama ne. Duk baka gane wannan ba, duk baka gane cewa wato dama tana kubce maka ba. To wallahi tallahi ‘yan uwa, ya kamata mu yi tsaye, ya kamata mu yi wa rayuwa shiri, ya kamata dukkan musulmi baki ɗaya su tashi su dubi ayyukansu. Ka tambayi kanka yau in ka fita daga wannan masallaci, tsakaninka da Allah, aiki na alkhairi daga safiya zuwa yau nawa ka aikata? Aiki na sharri daga safiya zuwa yau nawa ka aikata? Cikin rayuwarka waɗanne irin ayyuka ne ka aikata wanda kana tunani ayyuka ne na alkhairi? Shin na alkhairin ne suka fi yawa ko kuma na sharrin ne suka fi yawa? Lokaci nawa ka hudda ma kanka na karatun Alƙur'ani? Lokaci nawa ka hudda ma kanka na wato sada zumunta? Lokaci nawa ka hudda ma kanka ya kai ɗan adam na wato yin sallah, na wato biyayya ga iyaye? Lokaci nawa ka hudda ma kanka dangane da umarni da yin kyakkyawan aiki, dangane da wato neman ka wato kange ko ka yi ma mutane nasiha dangane da ayyuka waɗanda suke mara kyau? Ka tambayi kanka lokaci nawa ne ka hudda ma kanka, ko kuma dukkan rayuwarka ta taƙaita cikin hasara ne kamar yadda Allah ya tabbatar, ko kuma baka yi niyyar yi ma kanka tanadi ba. Wallahi, wallahi, duk yanda kake tunanin ka yi ma 'ya'yanka tanadi, wallahi matuƙan baka yi ma kanka ba, za a tutse ka gobe a tambaye ka. Duk yanda kake ganin ka kula da su, ka sai ma ɗanka abin hawa, Allah ya baka dukiya, ka ƙi aiki na alkhairi, ka sanya ta cikin sharri, ka sai ma yara mota, ka sai ma yara moto, ka sanya su lakol inda babu addini, ka je ka sanya su cikin lakol ta kafirci, ka je ka sanya su cikin lakol wadda babu addini a cikinta. Wai har yanzu wai ana fatan a ɗauki yara a kai su cikin lakol waɗanda kawai turanci ake karantarwa kaɗai, babu addini, waɗanda kaɗai ana karantar da yara Faransai ne su tashi su iya yadda duk turawan duniya in sun ji ka za su iya cewa, za su cewa ka iya turanci. Amma babu aiki na alkhairi gare ka, ba za ka yi tsabiskan tarbiyya ‘ya'yanka ba. Wai kana tunanin rayuwarka ta ita ce abin tambaya gobe a filin tashi alƙiyama? Wallahi Allah zai tambaye ka biskan rayuwar ‘ya'yanka. Haƙƙi ne a kanka rayuwar ‘ya'yanka, haƙƙi ne a kanka rayuwar matanka, haƙƙi ne a kan kanka akan rayuwarka kai kanka ɗan adam. Dole ka tsaya ka aikata ayyuka na alkhairi, dole ka yi tsaye. Rayuwa ba ta da tabbas, rayuwa ba ta da tabbas ‘yan uwa, rayuwa ba ta da tabbas wallahi. Yau yau za a iya wayan gari, wallahi tallahi ka tashi ka mutu. ‘Yan kwanaki kwanakin da aka yi bamu wata ƙisa, abinda nake so wato ‘yan uwa mu ɗauka cikin wannan ƙisai, wallahi mu yi aiki da lokacinmu, mu yi aiki da lokacinmu. Yarinya ce wato iyayenta an ɗaura mata aure, an je an yi mata wanga makeup, maquillage da ake yi da komai an yi ma yarinya. Aka zo lokacin sallah ya yi, ga mahaifiyarta, ga ‘yan uwanta, ga masu ɗaukar amarya sun zo za su tahiya da ita. Yarinya ta yi tsaye ta ce ba za a ɗauke ta ba, wallahi tallahi sai ta yi sallah. Aka yi, aka yi, aka yi, yarinya ta ce wallahi ba ta zuwa sai a yi sallah. Mahaifiyarta babu irin zagin da ba ta yi mata ba, ‘yan uwanta babu irin zagin da ba su yi mata ba, amma yarinyar nan ta yi tsaye Ta ce wallahi sai ta yi sallah. Abin mamaki malam, yarinyar nan ta tashi, abin yabo da jin kai, abin a jinjina mu wannan yarinya saboda rukunta da addininta. Wallahi ta tashi ta je ta yi alwala. Duk wannan kwalliyar da aka biya kuɗi, jika 20, jika 30, jika 50, la tusawi shay, ba abin da wannan kwalliya take. Wanda kusan yanzu ana so sai an mayar da wannan kwalliya ibada, ana son kusan sai an mayar da wannan kwalliya wata al'ada ta tilas akan mutane, wanda ma anzalallahu biha min sultan, ba ta da wani amfani. Yarinya ta tashi ta yi alwala, ta wanke dukkan wannan kwalliya, wallahi ta ta kabarta sallah, ta shiga cikin sallah. Tana wannan sallar da ta kai sujada, aka tashi ana ta jiranta, domin su sun yi hushi da ita har sun rihe mata ɗaki. Kenan in ta ga dama ta gama sallah, in ta ga dama ta gama wannan sallah a wajen su da ba komai ba, to ta tarda su a doke ta a kai ta gidanta. Yarinya ta yi ruku'i, ta kai sujada, wallahi tallahi abin mamaki, iyayen nan suka zo suka yi kira, suka yi kira, suka yi kira, bata amsa ba yarinyar nan. Ko da aka taɓa ta, ana taɓa ta haka, mala'ikan mutuwa ya zare ma yarinyar nan rai. Mala'ikan mutuwa ya zare ma yarinyar nan rai, ta koma ga Allah subhanahu wataala. Yanzu yarinyar nan da bata yi tsaye ba, ta nuna ta damu da sallah, da bata samu wato ingantacciyar tarbiyya ta addinin musulunci ba, wanda wallahi Allah ne ya mata tsaye. Allah ne ya mata tsaye. Don haka wallahi iyaye, ina mai nasiha ga kaina da mu baki ɗaya, wallahi tarbiyyar ƴaƴanmu abin tambaya ce gobe a gare mu tashi alƙiyama. Wallahi ƴaƴanmu in dai har ba mu yi tsaye ba, in dai ba mu yi da gaske ba, wallahi za mu aikata aiki na alkhairi a gidan duniya, amma mu tai a ranar alƙiyama haƙƙin ƴaƴanmu ya hana mu motsi gaban Allah. In dai har ba mu yi tarbiyyansu ba, kana gani yau yara sun addabi mutane, ka ki tsaye biskan tarbiyya, kana ganin ba wani aiki ba ne, kana ganin ba wani abu ba ne da Allah ya aza maka. Wallahi tarbiyyar yaro ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tarbiyya musamman 'ya'ya mata daga cikin 'ya'yan shi guda uku, tabbas zai shiga aljanna. Sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da biyu ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Wani daga cikin yake cewa wallahi saboda tarbiyya tana da wahala, da an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da tarbiyya iya guda ɗaya ta kai mutum aljanna, ya ce wallahi da manzon Allah ya ce eh, saboda wahalanta. Amma kuma yau shine abin da muke wasa da shi. Wai tunaninka ka yi tsaye biskan yara don gobe su tashi su zaman maka wani abu, su tashi su taimaka ma ranar da ƙarfinka ya ƙare, wallahi ba za su taimake ka ba. Domin za ka samu yaro tsoron Allah ne a matakin farko sai ya ji tsoronka. Matuƙar baka samu yaron nan wallahi tsoron Allah ba, to wallahi tallahi babu yanda za a yi yaron nan ya ji tsoronka. Shi yasa ya ku uwa masu albarka, ‘ya'yanmu mu yi tsaye bis kansu, mu karan kanmu mu yi tsaye bis kanmu. ‘Ya'yan wato ayyuka na alkhairi wallahi guziri ne na bawa gobe alƙiyama. Guziri ne na bawa. Duk kai duk kuɗinka, duk kai duk iliminka, duk kai duk iya aikin hannunka, duk kai duk abin da za ka iya yi baki ɗaya, wallahi matuƙan baka bi Allah ba, kai aiki da lokacinka, kai tanadin kyakkyawan ayyuka, sai an bayyana gobe za ka gane cewa ashe tsawon rayuwa wallahi ba kai makanka komai ba. Ashe tsawon rayuwa wallahi ba kai wa kanka tanadi ba. Ashe tsawon rayuwa ba kai makanka komai ba wanda zai zamto maka hujja gobe a filin tashi alƙiyama. Shekara 1, 2, 3, 4, shekara nawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'azama Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana. Hamzari da dama ya yanke, Allah ya ɗauke su ga bawan da bai yi ma kan shi tanadi ba, har sai da wato girma ya riske shi ya cika har shekara 60, shekara 1, 2, har ka shekara 60, har yanzu ba abin da kake ji cikin kunnuwanka sai labari.
Har yanzu baka san cewa akwai abin da ke jiran ka gobe ba. Har yanzu kai kawai duk abin da rayuwa ta kawo ma shine abin da za ka karɓa, baka tacewa ka fahimci cewa abu ne mai kyau, abu ne mara kyau, ya kamata a ɗaukai, ya kamata a guje mashi. Duk baka yi ma kanka wannan tanadin. To don haka ya ku ‘yan uwa masu albarka, wallahi mu yi ma kanmu tanadi, mu yi tsaye biskan rayuwarmu, mu yi ma kanmu tanadi, mu yi ma kanmu gata. Wallahi iya abin da rayuwa za ta karantar da kai mai muhimmanci shine ta gaya maka, wallahi jin daɗin wani baya wakiltar jin daɗin wani gobe a filin alƙiyama. Duk wanda kaga yayi aiki, aikin shi ne zai hudda shi. Duk wanda kaga wallahi tallahi ya aikata zunubi, wallahi zunubin shi ba zai shahi wani ba a filin alƙiyama. Kowa na shi yake ɗauka, kowa damar shi fursar shi ce yake aiki da ita. Babu wanda laifin shi zai shahi wani shi, babu wanda laifin shi zai shahi wani shi. Zunubinka zunubinka ne, aikinka na alkhairi aikinka ne na alkhairi. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi aiki da damanka. Wallahi dama ba ta dawwama, dama ba ta dawwama. Ba mamaki abin da ka baiwa kanka cewa ba yanzu ba sai gobe, Allah ba zai baka daman ka aikata shi ba. Ba mamaki wallahi a nan cikinmu ni ko ɗaya daga cikinku wallahi yana huta daga nan, wallahi ba zai isa gida ba. Babu mamaki, babu mamaki wani ba zai wayi safiyan gobe ba ya koma ga Allah. Ashe nan ne ake yi wa kai tanadi. Wallahi mu yi tsaye biskan ayyuka na alkhairi, ka yi tsaye ka yi aiki. Wallahi akwai mutumin da yau in ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi tsawon rayuwar shi za a dinga gan shi ne da alkhairi. Akwai mutumin da yau wallahi in ya mutu, billahi al'azumi, daga nan har ranar da za a fi tashi alƙiyama, wallahi tallahi za a yi ta gan shi ne da sharri. Ashe wanda ya gane muhimmancin ayyuka na alkhairi, muhimmancin a faɗe ka wallahi da kyakkyawar shaida a duniya, domin shaidar duniya za ta yi taimako gobe a filin alƙiyama. Shaida a duniya, mutanen kirki su taru su ce wani mutumin kirki ne, wallahi mutumin kirki. Amma da kaji mutumin banza yana cewa wani mutumin kirki ne, wallahi mutumin banza ne. Ai tela shi ya san waye tela, mutumin kirki shi ya san waye mutumin kirki. Don haka mutumin banza ne san waye mutumin banza. Mutumin banza shi ne san waye mutumin banza. Duk wanda ka ji mutumin alkhairi ya ce wane mutumin alkhairi ne, wallahi mutumin alkhairi. Amma da ka ji mutumin banza ya ce wane mutumin banza ne, kakka hukunci ayyukan shi. In dai har ta bayyana, ta bayyana gashi mutumin banza ne, don nan ne ake tanadi. Wallahi mu yi tsaye mu yi ma kanmu gata, ya ku ƴan uwa masu albarka. A ƙarshe muna fatan Allah subhanahu wataala ya arzuta mu da amfanuwa da lokacinmu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya arzuta mu da kyakkyawan ƙarshe, ya yi muna arziki da samun dama ta aikata ayyuka na alkhairi. Ya Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu rabauta gobe a alƙiyama. Ya Allah ka sa muna cikin waɗanda gobe a alƙiyama sauƙi zai wato sabka cikin zukatanmu. Ya Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Domin wallahi duk wanda ya kyakkyawan ƙarshe, wallahi ya tsira duniya, ya tsira lahira. Duk wanda bai kyakkyawan ƙarshe a duniya ba, wallahi kakka tambayi ƙarshe ko kuma farkon rayuwar shi ta lahira. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصاعب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من أعدانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا.